Ni da kaina ne wa Halima ta yin ta auri mijina, saboda na san idan ya rabu da ita ba san wa zai auro min ba. Amma Halima sam sai ta nuna min ita ba za ta iya rayuwa da mutum kamar Kabir ba, wanda baya ganin mutuncin matarsa ta gida. Hakan ka rabu da Halima, ni kuwa daga nan sai kasuwa, nan fa na fara siyayya, ba abin da ban siya ba. Komai da na siya sai na tabbatar abin da zai mana shekara guda na siya. Babu ne kawai ban siya ba ta ɓangaren kayan miya. Daga nan na wuce muka siya kayan sallah. Kaya sai da na tabbatar masu tsada na siya wa yarana, saboda su masu mori kuɗin ubansu da baya son kashe musu. Daga nan ni ma na wuce shopping mall, na gwangwaje kaina da kayayyaki masu bala'in tsada tsada, in shiga cikin wannan in cire, in shiga wannan in cire. Na tabbatar na zaɓi abayoyi masu bala'in tsada, ‘'ya'yana ma na siya musu kayayyaki masu bala'in tsada. Tukunna na koma gida, ragowar kuɗin account ɗin kuma na kwashe su na karya ATM. Kabir yana wajen aiki sai jiya an yi debit an cire miliyan 20. An jima kaɗan me zai je an kwashe kuɗin account gaba ɗaya. Hankalin Kabir ya matuƙar tashi. Ya yi wa Halima kiran duniya ba ta ɗauka ba. Nan fa ya ɗau jiki ya tafi gidansu, nan ma bai same ta ba, shi ya dawo ba sai dare. Tun da ya shigo yake ta ɓata da yana ta kiranye kiranye. Na tambaye shi me ya faru, ya ki kula ni. Na gaji na tashi na tafi na bar shi. Na bar shi da abinci a gabansa. Nan fa ya bar abincin nan ko ci bai yi ba. Hankalin Kabir ba ƙaramin tashi ya ba. Ƙarshe sai da Kabir ya kwanta gadon asibiti, hawan jini ya kama shi. Likitoci suka yi masa allurori tukunna ya samu ya bacci. Nan fa Kabir ya fara ban tausayi. Amma fa nake ji tunda shi bai ji tausayin mu ba, me yasa ni zan ji tausayinsa? Na rabu da shi. Kabir yana tashi abin da ya fara yi shine duba wayarsa. Ni ko na zo na tambaye shi me ya faru, ya ce min ba komai. Dan fa ya rinka duba wannan debit da ya rinka gani na an cire masa kuɗi. Kabir ya samu sauƙi, aka sallame mu muka koma gida. Amma tunda muka koma, Kabir ya kasa bacci. Tambayar duniya na yi wa Kabir ya faɗa min me yake damunsa, sai ya ce min ba komai, in kwanta in yi bacci. Can da Kabir abin ya dame sa sai ya fara bani haƙuri. Dan Allah ki haƙuri, na san alhakin ku ne yake bi na. Ni ku na ce masa ba komai, Allah ya fi mana baki ɗaya tun da ka ki faɗa min me yake faruwa. Na yi binciken duniya bai san inda zai samu Halima ba, don haka yi giving up. Tun daga wannan lokacin Kabir ya zama good boy, wani abun ma kafin mu ce muna buƙata yake mana. Ni dai ba abin da zan ce da Halima sai godiya. A ganin ku kuwa har yanzu akwai mata kamar Halima a wannan duniyar? Ni dai a gari na ɗaiɗaiku ne.